Fadar shugaban Najeriya ta ce babu aibu a kyautar da shugaban ƙasar ya ba 'yan ƙwallon ƙasar mata. Gwamnan jihar Zamfara Najeriya ya ce zai ɗau tsauraran matakai akan 'yan bindigar da suka yi wa mutanen jihar fiye da 30 yankan rago. Manoma a Najeriya sun bayyana damuwa akan yadda shinkafa ta wadata a kasuwannin ƙasar. A ƙasashen ƙetare, wata gagarumar wutar daji na ci gaba da mamaye ƙasar Portugal. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Mai magana da yawun shugaban Najeriya Bayo Onanuga ya ce babu aibu domin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba 'yan ƙwallon ƙasar mata da suka lashe gasar cin kofin Afirka ta mata kyautar dala 100,000 kowannensu. Bayo ya bayyana haka ne a shafinsa na Facebook a matsayin martani ga masu sukar kyautar, inda ya ce ko shirin BB Naija ana bayar da kyauta mai gwaɓi kamar haka. Ya ce idan ka tuna cewa yadda MultiChoice masu shirya BB Naija suke ba wanda ya zo na ɗaya kyautar naira miliyan 150, sai ka fara tunanin me yasa wasu 'yan Najeriya suke sukar kyautar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya ba 'yan ƙwallon Najeriya mata kyautar dala miliyan 100. Ya ƙara da cewa Tinubu yana ƙarfafa gwiwar hazaƙa da ƙarfin gwiwa da sauran abubuwan da ke ɗaga darajar Najeriya a idon duniya. To nan kuma tsagin tsohuwar jam'iyyar ANPP da ke cikin babbar jam'iyyar APC da ke mulki a Najeriya sun ce lalle ne a bar musu kujerar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027, inda suka buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi watsi da buƙatar nemo wani daban. Mai fashin baki kan al'amuran siyasa Dr. Abdullahi Ƙofar Nasara a Kano ya ce ya yi duba akan wannan ikirari na tsagin ANPP na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa.
Kamar yadda kuke magana akan jawabin da shi mai girma Alhaji Ali Modu Sheriff ya yi na cewar lallai su ba za su ba da goyon baya ba ga jam'iyya mai mulki APC, ga kowace ma jam'iyya ce, idan har ba a ban musu mataimakin shugaban ƙasa ya ci gaba a cikin tafiyar da ake yi ba ta yanzu. Wannan sun yi daidai, domin kamar yadda ya ce tsaginsu na tsohuwar jam'iyyar ANPP yadda suka ba da haɗin kai kuma suka yi gudunmuwa ƙwaƙƙwara mai gwaɓi aka cimma nasara, to bai kamata yanzu a mai da su saniyar ware ba, kamar yadda suke zaton cewa dama an mai da su saniyar ware. Manyan ayyuka da ake yi na jin daɗin talaka da abubuwan morewa rayuwa ya yi ƙaranci a ɓangaren su. To wannan haka ake son siyasa. Ita siyasa dagewa ake, jajircewa ake, kuma auna ta ake a ga menene mamora a jikinta ta demokaradiyya. Idan har ba za a samu roman demokaradiyya ba, to gaskiya tafiyar da za a yi ta haɗaka ai ba ta da amfani. Dole ne a girgiza, a motsa domin waɗanda ake domin su sani. Kuma haka ne nema wa kai gata da 'yanci da darajanta kwarjini irin na siyasa. Babu shakka 'yan dangantakar da ake zargin ta yi tsami tsakanin shi mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa masu ci na yanzu a jam'iyyar APC ta da hazo kuma ta janyo abubuwa kace na ce da dama. To amma barin hannu a ra'as ɗin ba tare da nuna kishin kai ba yana janyo a riƙa tafiya a gurgunce, kuma an yi haɗaka ne dama don neman biyan buƙata. Bai kamata in buƙata ta biya kuma an manta da abokin da ya ba da gudunmuwa aka biya buƙatar ba. To ni a nan ina goyon bayan maganarsa, kuma ina ganin ya yi kyan kai, ya yi abin da ya kamata ya yi, shine za su nemi kwarjinin daraja. In ba haka ba za a basu a baya. Tunda in aka duba yanzu a tafiyar da jam'iyyu suke yi, ai ya zama ba ma a samun kishi na demokaradiyya. Tunda yanzu sun nuna ma kwata-kwata aƙidojin da kowace jam'iyya ta taho a kansa, to ba ma shi ake bi ba. Me za a samu ake bi, ba me za a yi wa talaka ba.
A ci gaba da bibiyar sahihancin ikirarin gwamnan Kano na cewa ya aiwatar da kashi 85 cikin 100 na alƙawuran da ya ɗauka kafin zaɓen 2027. Yau mun yi duba wani ɓangare mai matuƙar muhimmanci a rayuwar yau da kullum, wato ruwan sha. Abokin aiki Nura Hassan Bature na da ci gaban rahoton.
Barkanmu da wannan lokaci. Kai tsaye a ci gaba da bibiyar ayyukan gwamnatin jihar Kano, musamman yadda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa ya cimma kashi 85 cikin 100 na ayyukan da yake. A ci gaba to da bibiyar wannan ayyuka da yake yi da kuma furucinsa domin tabbatar da sahihancin wannan furuci. A yau mun kalli ɓangaren ruwan sha a jihar Kano domin shin mu gani akwai ruwan ko babu. Da fari dai na fara tattauna da al'ummar gari inda suka bayyana mana ƙalubalen rashin ruwa da yadda suke shan wahala domin samun ruwan sha. Ga dai yadda muka tattauna da wasu daga cikin al'ummai.
Wallahi tunda na tare a Bubbugaje babu ruwa. Shekara na wajen shekara na 6 a unguwar, amma tunda na je ni ban ga alamar ruwa babu, sai a rijiya kawai ni muke ɗiba, ba na famfo.
Babu ruwa, babu ruwa. Kara famfunan mu duk sun zama turke wallahi, dabbobi muke ɗaurewa a jiki. Babu ruwan sha wallahi. Wahala ta mana yawa, kullum ka sayi ruwan 3,000, 2,000, 1,500. Maganar ruwan sha a Kano ai ya zama tarihi, babu ruwa.
A maganar ruwa babu. ‘Ya'yanmu muke tasa ƙarfe 10, 11 na dare su je su ɗebo mana ruwa a gidan mawadata wadda suke da wannan rijiya burtsatse, ko kuma mu ba almajirai kuɗi su je su kawo mana. Amma magana a sa famfo ko wani abu, shaya tana ban ɗaki na, ban taɓa samun ruwa ta gare ta ba.
Wasu daga cikin al'ummar jihar Kano kenan da suka bayyana mana yadda suke samun matsalar ruwa. A da haka muka ga ya dace muka tunkari kwamishinan ruwa na jihar Kano, wato Umar Haruna Doguwa.
Gaskiya ne mai girma gwamna ya faɗi waɗannan kalamai, kuma in ka duba za ga cewar kusan duk wani ɓangare da ka duba za ga cewar alhamdulillah an samu haka ɗin. Ruwan sha, abin da mutane suka sani waɗansu ko ba sani ba shine an gaji matsaloli masu tarin yawa ƙwarai-ƙwarai da gaske. Aka samu cewar akwai gurare da ma'aikata suka lalace da yawa, ba sa yin abin da ya kamata su yi. Misali, mun samu cewar mun ce a auditing ɗin gurin nan an yi, an samu ma'aikata masu tarin yawa wanda gaba ɗaya na bogi ne, ba sa zuwa gurin aiki. Sannan kuma akwai issue na su kansu kayayyakin aikin. Kayayyakin aikin nan na gidajen ruwa kusan gaba ɗaya sun lalace. Alhamdulillah, mai girma gwamna ya ba da oda an siyo waɗansu daga ciki har da waɗansu suka fi wahala, wato su ne famfuna. An siyo famfuna guda 10. Sannan waɗansu daga cikin gidajen ruwan nan ma mun samu an riga an bayar da su, ma'ana an miƙa waɗansu waɗanda ma ba 'yan ƙasa ba su an mallaka musu. To alhamdulillah, waɗannan gidajen ruwa duk yanzu an ƙwato su, kamar na Wudil, kamar na Joɗa, an dawo da su ɓangaren gwamnati. So alhamdulillah, za mu iya cewa eh gaskiya an cimma nasarori da yawa a ɓangaren ruwa, amma dai har yanzu muna da ƙalubale da yawa wanda kuma insha Allah muna fuskantar su kuma za mu yi warware shi insha Allah.
Tattaunawa kenan da Umar Haruna Doguwa, kwamishinan ruwa na jihar Kano. Kuma wannan yana cikin bibiyar diddigin abubuwan da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ambata na cewa ya cimma kashi 85 cikin 100 na ayyukansa da ya gabatar. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Gwamnan jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ya bayyana kashe mutane fiye da 30 da 'yan bindiga suka yi cikin waɗanda suka yi garkuwa da su a matsayin dabbanci da rashin sanin darajar ɗan adam. Gwamna Dauda Lawal ya bayyana haka ne bayan wasu 'yan bindiga a jihar sun kashe wasu mutane da ke hannunsu, lamarin da gwamnan ya ɗauki alwashin cewa gwamnatin sa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai makasan sun ɗanɗana kuɗarsu. An yi garkuwa da gwamman mutane ne a ƙauyen Banga kimanin wata 4 da suka gabata kafin 'yan bindigar suka kashe su saboda ba a biya kuɗin fansa ba. Rahotanni sun ce da yawa daga cikin mamatan yankan rago aka yi musu. Manoma a Najeriya sun bayyana damuwa akan yadda shinkafa ta wadata a kasuwannin ƙasar nan, musamman ma wadda ake shigowa da ita daga ƙasashen waje. Manoman sun nuna ɓacin ransu ne cikin hirar da aka yi da su a jihohi daban-daban na ƙasar nan akan wadatar kayan abinci. Don jin ƙarin bayani ga abokiyar aiki Abasiya Musa Adam.
Lamarin ya faru ne bayan da farashin shinkafa da masara da dawa suka sauko. Manoman sun danganta wannan matsala da wadatar kayan abinci da shigowa da su da shugaban ƙasa ya bari ake yi daga ƙasashen waje. A watan Yulin bara ne dai gwamnatin tarayya ta sanar da janye haraji akan shigowa da shinkafa da masara da wasu nau'ikan abinci, wanda ya sa aka shigo da kayan suka wadata a cikin ƙasa. Mun tuntuɓi wani manomi a nan Kano na Sa'id Usman akan wannan matsala.
So mafi yawanci gaskiya abin da yake faruwa na karyewar farashin kayan abinci da kuma rashin standard farashi a yanayin kasuwanninmu na Najeriya a yanzu shine abinci da ake shigo da shi daga ƙasashen waje. So akan shigo da ton da yawa na masara, shinkafa da sauransu, wa'inda idan mu wanda muka noma a nan zai zama farashin su yayi ƙasa sosai. Babban abin da ya sa kayan abinci suka yi sauƙi kenan a daidai wannan lokacin. So kuma ba rashin sauƙin ne ba masu ba, kowa a Najeriya da mai ci da mai siyarwa da mai kasuwancin shi duka, in dai al'umma ce a gaban shi, zai yi ƙoƙarin Allah ya sa abinci ya sauko. So amma akwai wani abu guda ɗaya, farming input, misali taki, maganin feshi, maganin ƙwari da sauransu, kuma su ba su sauko ba. Wannan ya sa da yawa daga cikin manoma sun tsorata da harkar noma, sun tsorata. Wasu wanda suke yin ninkin ba ninkin sun rage saboda yanayin da suke tunanin za a iya fuskanta nan gaba. So amma abin da muke fatar shine gwamnati da masu faɗa aji da al'umma gabaki ɗaya, kowa ya sani akan cewa shi fa noma dole ne sai an yi shi. In dai mutum yana so ya ci abinci, in dai ƙasa za ta zauna standard, ina jin a duk duniya ƙasar da ba sa shiga da abinci ƙasar su ƙasa guda ɗaya ce. Shigo da abinci ba shine matsala ba, amma farming input shine matsala.
Nawaz Sa'id Usman kenan, manomi a nan Kano. Abasiya Musa Adam a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
A yayin da makarantun firamare da na sakandare suka bayar da hutun ƙarshen zangon karatu na uku kuma hutu mai tsawo, sai dai wani bincike da gidan rediyo Muhasa ya gudanar ya gano cewa wasu da yawa daga cikin iyaye ba su fiye koya wa 'ya'yansu abubuwan da za su amfana lokutan hutun ba, wasu kuma na nuna damuwarsu kan yadda suke fama da yaran. To sai dai a irin wannan lokaci iyaye na da muhimmiyar rawar da za su iya takawa wajen tabbatar da cewa 'ya'yansu sun ci gajiyar hutun ta hanyar koyar da su abubuwa na yau da kullum. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir na da ci gaban rahoton.
Rahotanni sun bayyana cewa akwai ƙungiyoyin da suke ikirarin tallafawa marayu, to amma a ƙarshe ana zargin suna fakewa da marayun ne suna yin wasu abubuwa na neman kuɗi a cikin al'umma. A cikin 'yan shekarun nan, binciken da gidan rediyo na Muhasa ya gudanar ya gano cewa waɗannan ƙungiyoyi na amfani da marayu domin cimma muradunsu na kuɗi ko neman suna. Binciken ya nuna cewa a wasu jihohin Najeriya, wasu ƙungiyoyi masu tallafawa marayu na neman kuɗi daga wajen jama'a da hukumomi da sunan marayun, amma ba sa amfani da kuɗin wajen tallafa musu. Musa Nasiru Musa, shugaban ƙungiyar marayu ta Sabuwar Mandawari, ya yi mana ƙarin haske.
Innamal a'malu binniyati, kowa da irin abin da ya ƙudurta a ransa. Saboda duba da hakan ne yasa gwamnati su ma suka sa tsauraran matakai wajen CAC, kamar tana iya bambance wanda suke yi tsakani da Allah da wanda kuma suke yi don ƙashin kansu.
Shin ko akwai wani nauyi da ya rataya kan al'umma na taimakawa marayu? Malam Hassan Mukutar Atamma, limamin masallacin Juma'a na Jami'ul Kanzul Mudalsam, ya yi mana ƙarin haske.
Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Shin aka ce maraya, ya kamata al'umma su sani shine wanda yake mai rauni kuma ƙarami, wanda bai kai shekarun da za a ce ya mallaki hankalin kansa ba, kuma ya rasa gefe guda ɗaya daga cikin gefen rayuwarsa, shine kamar uwa ko uba, ko kuma ma wanda gaba ɗaya ya rasa dukkanin waɗannan ɓangarori guda biyu. To wannan shine wanda ake kira maraya. Falillahi alhamdu, ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki yana kiran mu zuwa duba lamarin maraya, kulawa da shi. Maraya yana daga cikin miskinan da ya wajaba kusan a taimaka musu, saboda wanda zai ɗauki nauyin rayuwarsu, wanda Allah ya ƙaddara rayuwar tana hannunsa, ma'ana gudanar da ita, Allah ya karɓi wannan ɓangare. Da haka yana daga cikin miskinan da Allah Maɗaukakin Sarki yake ta kira kan cewa wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal duk gasu nan Allah yana jero mana su a cikin Alƙur'ani.
Malam Hassan Mukutar Atamma kenan, limamin masallacin Juma'a na Jami'ul Kanzul Mudalsam. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
A cikin al'ummomi da dama, musamman a Najeriya, ana ƙara fuskantar matsalar talauci mai tsanani wanda ke haifar da ƙuncin rayuwa ga jama'a. Ɗaya daga cikin illolin wannan matsala ita ce yadda wasu magidanta ke barin iyalansu suna guduwa ba tare da wani bayani ko kulawa ba, saboda rashin ikon ɗaukar nauyin da ya rataya a wuyansu. Abokiyar aiki Maryam Shafi'u Sabaru na da ci gaban rahoton.
Matsalar guduwar magidanta a cikin al'umma tana neman zama ruwan dare, al'amarin da yake jefa matan da aka gudu aka bar su da 'ya'yansu cikin halin ha'ula'i. Da dama daga cikin matan zaka iske sun ƙare a barace-barace, suna yawo raɓe-raɓe da yara, wasu a baya, wasu kuma a rataye, wasu kuma suna jan su a hannu. Sheikh Ali Dan Abba shine kwamishinan shari'a a nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani akan wannan matsala da kuma matsayin hakan a addinin Musulunci.
Duk wanda zai gudu ya bar iyalinsa, wannan ragon maza ne. Saboda wannan ya gwada cewar ashe can shi bai san matsayinsa ba. Saboda faɗin Allah da ya ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Cewa mazaje su ne tsayayyu akan matayensu, sun ɗara su ne wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abin da suke ciyar da su ɗin nan dukiya ce da Allah ya baka sanda zaka zo ka nemi aure. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda duk ya san yana da abin da zai riƙe iyalinsa to ya aure. Don ka san tun farko baka da shi, bai kamata kai ba. Sannan gaba ta biyu kuma, idan ko da ga misali cewar ka yi auren kana da abin yi, amma sai Allah ya zo ya jarrabe ka, to me amfanin guduwar? Gudun da ya yi shi shi kaɗai ɗin baya tsammanin cewa shi ma Allah zai iya jarraba su shi kaɗai ya rasa yadda zai yi. Da haka gudun ba zai fa'idanta da komai ba, ba kuma zai amfane shi ba. Sannan kuma ya zalunce su, ya cutar da su, saboda nauyinsu yana kansa. Ko shekara nawa ya yi, wannan haƙƙin yana kansa. Wajibi ne ya dawo ya sa iyalansa a gaba, ya sa matarsa da 'ya'yansa, ya kula da makarantarsu da abin da za su ci da abin da za su sha da tufafinsu da wanda za su zauna da maganar magani. Wannan duk akan magidanci yake. Saboda haka gudun ba zai ƙarar da shi da wani abu ba, sai dai ma ya daɗa lalacewa. Da haka kuma a ɓangare na biyu, dangane da abin da ya shafi a ɓangaren su waɗanda za su tafi suna har maganar su musulmai ne, amma ko su zo kai wajen musulmai su ce sun musulunta, alhali kuma ƙarya suke yi. Ina tsammanin shi ne ko?
Musulman ma sukan yi irin haka.
Ok, to a duk inda aka samu ko musulmi ya je wajen kiristoci ya ce yanzu ya zama kirista saboda matsin rayuwa, ko kuma kiristan ya taho shi ma ya ce ya musulunta, wannan dai yana daga cikin alkhiyana. Khiyana ɗin nan ha'inci ne mutane suke yi ta hanyar damfara domin neman kuɗi suke yi. Shi ko duk wanda zai zo saboda harka ta addini ka zo ka ce za ka nemi kuɗi, to wannan su ne waɗanda suke sayar da lahirarsu da duniya.
Malam Ali Dan Abba kenan, kwamishina na ɗaya na hukumar shari'a ta jihar Kano. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To a ƙasashen ƙetare, Rasha ta ce a shirye take ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya a yaƙin Ukraine kwana guda bayan wani sabon wa'adi da shugaban Amurka Donald Trump ya ba shugaban Rasha Vladimir Putin don kawo ƙarshen yaƙin na shekaru 3. Yayin wata hira da manema labarai, kakakin fadar gwamnatin Kremlin Dmitry Peskov ya shaida cewa sun ji jawabin da shugaba Trump ya yi, kuma ayyuka na musamman da suka fara za su ci gaba. Haka kuma suna ba da cikakken goyon bayan su don tabbatar da zaman lafiya a Ukraine da kuma kare muradunsu. 'Yan sa'o'i kaɗan bayan da shugaba Trump ya ba da wa'adin kwanaki 10 zuwa 12 ga takwaransa na Rasha don kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine, ya bayyana cewa babu wani dalili da zai sa yi ta jira har yanzu ba a tsaida yaƙin ba. Duk da yake a karo na 14 ga wannan wata Duk da yake ko a ranar 14 ga wannan wata ya ba da wani wa'adin na kwanaki 50, amma bata sauya zani ba. To sai dai bayan wa'adin na Trump, hare-haren Rasha sun kashe mutane kusan 20 a daren jiya, a cewar mahukuntan ƙasar ta Ukraine. Ƙasar Portugal na faman gwagwarmaya da gagarumar wutar daji daban-daban da kuma yadda tsananin zafi da iska mai ƙarfi ke ƙara taɓarɓara al'amarin. Yanzu haka an tura fiye da masu aikin kashe gobara 1,700 domin kashe wutar dajin mai harsuna da dama. Al'amarin ya fi tsananta a Arouca, inda aka tura masu aikin kashe gobara 500 da kuma sassan kula da aikin 170. A yankin Ponta.